A gabatar da cikakken sunanki.
Sunana Fatima Muhammad.
Daga ina?
Daga Tudun Wada.
A shekaran ki nawa?
Shekara 23.
Ga ki a ofishin kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya mai zaman kanta ta ƙasa da ke nan reshen jihar Zamfara. A me ke da ke?
Da Allah ina neman agaji na gaugawa ne.
Na.
Yarinya ta da ke wajen tsohon mijina wanda na rabu da shi ya. Lokacin da muka rabu da shi ya ce sai an bashi yarinyar shi zai ba da takarda, sannan yana da wanda zai riƙa mashi ita ya kula da ita yadda ya kamata. Yanzu kuma na dawo na same ta tana cikin mawuyacin hali, tana neman taimako sosai.
Kamar wane mawuyacin hali?
To gaskiya shekaran jiya ranar Friday an kira ƙanwata da maraice, ita uwar mariƙiyarta take cewa yarinyar ta karye a taho a ganta. To jiya sai muka gyara rana Asabar muka je muka duba ta.
A me ya kare ta, kamar ya ta kare?
Ko da muka je mun ci mata da ɗauri ga hannunta, hannun har ya ɗan kumbure, kamar ɗaurin ma yana da matsala sosai.
Ok, ga hannu ta kare?
Eh.
A to me ya ji mata?
Gaskiya mu ba mu san abin da ya ji mata ba, amma da muka tambaye uwar mariƙiyarta, ƙanwata tana tattaunawa da ita, sai taka cewa bata san abin da ya kare ta ba, ta dai je ebe mata riga ne, sai ta ga ba ta iya ɗaga hannun, taka tambaye ta sai ta ce ba ta iya ɗaga hannun, sai ta ebe mata riga, sai ta fashe da kuka, sai ta ce mika damunta, ta ce bata sani ba. Ko da ta kira ta ce an duba wai aka ga ta kare. To sai muka tambaye ta dalili, yarinyar tana hita, sai ta ce yarinyar ba ta hita kuma ba ta da ƙiriniya sosai, kawai kare wannan abin ma Allah, ita bata san abin da ya kare ta ba.
A ita mariƙiyar ɓarayin ki take ko kuma ɓarayin tsohon mijin naki?
Gaskiya mata ƙanin shi ce, bana da alaƙa da ita ne.
A to dama akwai wata azaza tsakaninku da ita mariƙiyar?
Gaskiya a'a, dan ba mu taɓa minti 30 tare da ita ba, saboda ni ina ƙofata ko da yaushe ina kasuwanci na.
Na'am. To a bayan kun rabu da tsohon mijin naki kuma har Allah ya sa an ba ta ita riƙon yarinyar wajenki, akwai wani abu da ki ga alama ko ki ji labarin cewa tana musguna mata?
Gaskiya ba na ce eh ko a'a ba, amma me idan na taho garin ga na tura a an so man ita, da yake na yi aure yanzu na ba Gusau, ina ɗan Bukkuyum ina aure can. Idan na tura a taho da ita sai su a hana man ita, ko da na tura ƙanwata sai an yi kawa ana yi ƙanin mahaifinta ya bayar da ita. Daga baya na yi wani shigowa sai na ganta duk ta rame sosai, sai na shigo nan akan a bani ita, sai suka ce ai tunda har an ce za a bayar da yarinya a bisa yarjejeniyar za a bani takardata, in yi haƙuri in ban masu ita. To na haƙura na batta na mayar da ita. To yanzu gaskiya tana neman agaji na gaugawa halin da take ciki yanzu.
Wato yanzu dai yarinyar ta samu matsala ta kare ga hannu.
Gaskiya ta samu matsala, kuma ina neman wannan hukuma mai adalci da ta taimaka man.
Kuma zuwa yanzu dai ba wani bincike da ya tabbatar da abin da ya ji mata?
Gaskiya babu, kuma babu magana mai daɗi daga mariƙanta.
Amma ke samu zantawa da shi tsohon mijin naki?
Gaskiya shi baya ma nan, yana Sokoto yana karantarwa, amma ita ɗiya tana wajen matar ƙanin shi.
Na'am. To da ki dawo gida, iyayenki akwai mataki sun ka ɗauka na zuwa domin tabbatar da lahiyar jikokinsu, jikansu?
Mataki kamar wane iri?
Kamar na su je gidan su gan halin take ciki da sauransu.
Yauwa ranka shi daɗe, an tura yayata tare da ƙaunata akan a ba su wannan yarinya, ana so a nema mata magani, idan ta ji sauƙi za a mayar masu da ita. Sai ita mata tashi bata ba da numban mijin ba, ta ce bata da numban mijinta kwata-kwata. Ƙarshe dai kamin su zanta da magidancin mai riƙonta, sai suka shiga gidan wani mai anguwa suna magana akan halin da Surai Khadija take ciki. Da aka gaggaya musu sai suka ce gaskiya sun san mutumin yana da taurin kai sosai, wa'annan tawaya, amma me su shigar da ƙara hukuma za ta kwato mata 'yancinta.
Ok, dama an san halinsu na taurin kai da kuma abin da kenan dai wannan abin za su yi aikata shi ga tunaninku.
Haka mai matan mai anguwa ta ba da wannan shaidar.
To yanzu ga ki a wannan ofishi na kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya mai zaman kanta ta ƙasa da ke nan reshen jihar Zamfara. A me kike buƙata wannan ofishi niki?
Ina roƙon wannan ofishi mai adalci Da ya taimaka ma wannan yarinyar, ƙaramar yarinya ce, shekarar ta 4, da a nema mata lafiyarta, kuma ina so a bani ita ta dawo ƙarƙashin kulawata. Idan aka duba mata hannunta daga baya, idan ta ji dama, sai a mayar da ita wajen mahaifin nata idan ya yi aure.
To, Allah ya samu dace.
Amin, na gode.
Haran kai gabatar da cikakken sunanka.
Sunana Kumar Salisu Umar, shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma ciyama, ga wata bai Allah ta kawo koke a gabanku a cewa a ɗiyarta ta haifa da tsohon mijinta an kai ta wajen riƙo, wanda bayan ta dawo daga inda take aure yau shekaran jiya kai ta same ta da ta samu labarin cewa ta kare ga hannu, wanda kuma kariyar ta kai akalla guda biyu, wanda an mata ɗori amma tana ganin ɗorin bai yi ba, kuma sun bincika an tabbatar musu da ba a san abin da ya ji mata ba. A ya kuke ganin al'amarin, kuma ya za a bi ma al'amarin domin a ceci lahiyar yarinyar, kuma kamar wata yi bayani a dawo mata da ɗiyarta domin ta yi jinyarta? Ya kuke ganin al'amarin?
Wato riƙon yaro ƙarami gaskiya sai mahaifin shi, musamman mace ita ce take da hakki ko kuma take da dama ko iko na ci gaba da renon ɗanta ko ɗiyarta da zarar yana ƙarami. Rashin samun haka nan kuma wato illa ce babba ga shi yaron, ko da zai tashi za ga ya taso cikin wani yanayi na rashin cikakken kulawa ko kuma damuwa ko kunci na rayuwa. So matsalolin da ke faruwa, musamman matanmu na yanzu ko ko in ce mazajenmu na yanzu, suna da wani son kai ko zalunci ko kuma rashin sanin daidai. Namiji zai auri mace, da zaran ya haihi ɗiya uku da ta ko huɗu, yana sakin ta sai ce ba ni ɗiyana, da ƙarhi an share ya kore ta. Wace mai nashi ne? Namiji kusan haihuwa yaran an ka ce yi da kuma ciyar da su da ɗaukar lalurorinsu, amma reno mahaifansu mata aka ce su yi renonsu har su kai wani lokaci. Maza aka mayawa su, mata ma ba za a mai da su ba sai sun yi aure suna hannun mahaifansu mata. To amma saboda rashin sanin addini cikakke ko kuma son kai ko zalunci ko kuma rashin sanin daidai, sai ga namiji da ya kori mace ya ture ta ya an sharan. Ya mace lokacin da ya aure ta budurwa ya aure ta, ba taɓa haihuwa ba, ya kai da ɗa biyu uku cikin jikinta, ya kashe rayuwar ta koma wani tsohon yayi. Amma sadda ya tashi ya gama da sai ya kore ta, kuma sai an shaɗin sai ya ba waɗanda ba san ciwon yaran ba san wahalar su ba, ko da ma sun sani, baƙin ciki da son kai su ma ba zai bari su reni yaran yadda ya kamata ba. Babu yadda za a ce wai yaro ya kare ko yarinya mai yan shu'an ga shekaru a ce ba a san abin da ya kare ta ba. Wannan labari ne. So insha Allah za mu gayyato duka wanda abin ya shafa, muna so mu san dalilin karewa yaron ya kare ta. Na biyu, idan mun fahimci akwai cutarwa, za mu ba ita mahaifiyar yarinya ɗiyarta ta ci gaba da kula da abuta har ta warke kamar gaida ta roƙa. In ma ta kama mun fahimci an sadda an kai ba bisa ƙa'ida an kai ba, za mu sa a mayar mata da yarinya ta ba mahaifiyarta, kasancewa ta yi aure tana wani gida. So kuma ina kira ga ainihin mazaje mu sa jin tsoron Allah. Lokacin da kai mata ciki ta ɗauki cikin nan tana duniya tana lahira, so ta haihi yaron ta baka yaron nan kwana 2 zuwa 3 ba za ka iya riƙe shi ba, har ya zuwa shekara 1 da watanni ta yaya yaron nan, ko lokacin yayin ɗayan ka baka shi an baka aiki. So mu guji cin amana, mu guji yaudarar mata, mu guji zalunci. Su ko matan sa jin tsoron Allah, su zama masu ladabi da biyayya da kyautata zamantakewa ta aure. Wato akwai matsaloli ga harkokin zamantakewa a Najeriya, ko kuma in ce ga duniya baki ɗai, ko kuma in ce a jihar Zamfara nan da a kusa gare mu, nan da muke tu'ammali da su. Magana ta tsakanin da Allah, muna kira ga malaman addini na jihar Zamfara da kuma ainihin gwamnatin jihar Zamfara da majalisar dokoki ta jihar Zamfara a shigo a yi amendment, a yi kwaskwarimar dokoki, a sabanta wata doka game da abin da ya shafi auratayya. Muna buƙata hakan a jihar Zamfara.
Saboda jidali da tashin hankali da rigingimu sun yi a wajen mace-macen aure da kuma jayayya kan ɗaya. Wani kuma zai ce yana azabtar da mata, yana wahal da ita, yana galabatar da ita. Idan ta nemi ya rabu ta, sai ce sai ta ba shi ɗa ne zai sake ta. Ita kuma saboda son sakin sai ta ba shi ɗan ko ɗaya. Already kaga ta mai hulɗi da yaron kenan, ta saki hakkin da Allah ya ɗora mata. Sai daga baya kuma sai ta gano akwai matsala, ko kuma cewa zan sake ki, ki ci gaba da ciyar da yara. Wannan zalunci ne. Shekaran jiya akwai wata mata da ta kawo mijinta nan akan kuɗin cewa na shekara 14, yarinyar su ne shekara 18, cewa shekara 4 kawai yi mata, inda bisa ga maslaha da muka saba nan ofis ba kowa dama ta yi da kai ne ya yanka cewa zai iya ba yarinya na naira 1,500 kullum, sahe 500, ranar 500, dare 500. Ya yanka ma kai ne. End of the day, ko da aka yi lissafi ma ga abun ya muka ce mai to ya dawo dai ya rage, saboda bai iya biyan abun, tunda ya yi ritaya, kuɗin shi aka bashi na fensho, kuma kuɗin ba su kai adadin abun da an ka yanka mai ba. Da kai ne ya ce zai bata naira dubu dubu sahe kullun, sahe 350, sahe 300, ranar 300, maraice 300. Ko da su an ka bata ba su iya ci da yare, sai kuɗin sabulu da omo su ne naira ɗari ɗari kullun. Ya zama kullun naira 1,000, ga wata naira 30,000. Ko da aka lissafa miliyan 5 da wani abu.
Na'am.
So kaga wayannan kuɗi da ake magana, ina ya gansu, ina zai iya samun su, ina zai iya ba da su? To idan ka ce wai mace ta ma hulɗi akan ciyar da yara, ka akwai zalunci. So ina kira ga mutanen jihar Zamfara, mu sani mu mutane ne masu aƙida, masu ruhi na addini, wanda jihohi sun yi koyi da wannan jiha wajen ƙaddamar da shari'a. Mu dawo duk abin za mu riƙa shi bisa ga tsarin shari'a da ke jihar Zamfara da kuma tsarin dokoki na Najeriya, sai Allah ya taimake mu. Kuma dukkan masu neman wannan ofis namu suna tuntuɓar mu ta namba wadda an ka saba ambatan mu da ita, 08132494755, ko kuma ofishinmu da ke Kambar Plaza kusa da Gamman House a gaban Jari Bola. Assalamu alaikum.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam, Human Rights, da ke garin Gusau na yar dole a kan Bari Plaza, su ne suke bayani gun al'umma ku ji.